Lu'ulu'u a cikin juji sun da mai akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Lu'ulu'u a cikin juji sun da mai akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Allahu mai abun mamaki, al'ajabi ibadallah. Dubu haihuwar Annabi Isa ba uwa ibadallah. Dubu rayuwar Annabi Musa a gidan ado.
Yaya?
Na ga ya dan motsa ne, to yana ƙoƙarin juyawa, shine na ga falan ya zame, nake ƙoƙarin dan gyara mashi.
So okay. To shi. To ai kuma naga kaman bacci yake, bai farka ba, ko dai jikin nashi ne ya tashi da bayan na fita?
Eh, motsa wai da ya motsa ya dan juya, shine nake sai kuma bacci kuma.
So
Na ce Awal, ba a samu abu da babba ne?
A an samu, za dai su kawo mana ne, sai suka ce na to za su kawo.
To.
Wa alaikum salam.
Sannan ku, ya ne jiki?
Sauki.
To ga kayan, sai ku yi shimfiɗan ku yi amfani da su. Allah ya ƙara sauƙi.
Ga wannan. Tunda akwai wannan gadon ba kowa.
To shikenan, ba mu mata sai mu kwanta nan.
Da ai ƙara haka abu dama ni nan wurin sauro sai cizo na yake.
Ni ba da ma zan iya kwana a nan ɗin ma a zaune, ba matsala.
Abba. Abba, wai ya za mu yi ne? Mayan yaron nan fa ya ƙi matsawa fa.
Ai ni baki ɗaya kaina ya ma kulle, ban ma san me ma ya kamata ma in ce ba wallahi.
Kada fa mu tsaya kallon ruwa kwaɗo yi mana kafa.
Ah, yo kafa har ta nawa fa? Ai ya ma riga ya yi mu kafar tasa ma.
Kuma kaga wankin hula fa tun safe yana neman ya kai mu dare.
Wankin hula? Eh, yanzu kuna magana cewa wankin hula zai kai mu ga dare, me ya faru?
Eh, a dama muna magana ne akan shi ainihin mara lafiya. Shine nake cewa kada wankin hula ya kai mu dare, ya kamata a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki wanda za a yi bincike mai kyau don a gano 'yan ta'addan da suka aikata wannan ta'addancin don a hukunta su.
Kar ku damu. Ina so ku kwantar da hankalinku ku duka. An ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki, ko kuma in ce za a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan wannan abu. Baba manaja ya shigar da ƙara. Kuma DPO ya karɓi kes ɗin. Ya kuma ce zai sa a yi bincike. Kuma kun san dai halin DPO garin nan. Muddin ya karɓi kes ko kuma ya sa ransa akan kes, dole sai ya cimma burinsa. Sannan kuma DPO ya yi alwashin cewa duk wani mahalukin da aka kama shi yana da hannu a cikin wannan kes ɗin da aka aikata wa Rabi wannan aika-aika, wallahi na lahira sai ya fi shi jin daɗi. Saboda ku kwantar da hankalinku, insha Allahu DPO yana ƙoƙarin share mana hawaye mu dukanmu. Abin da za a yi, akwai gadon da yake kusa da na Rabe, a nan za ku kwanta ku yi bacci, saboda ni ina so zan yi sallah da daddaren nan, ba zan yi bacci ba gaskiya. Ina so na yi addu'a, na yi sallolina, na yi addu'a saboda kariya da ni kaina da shi Raban da kuma ku duka, dukan mu gaba ɗaya. Allah ya tsare mu daga sharrin masu sharri, kuma Allah ya kare mu. Sai ku shiga.
Abba, akwai matsala ba. Wai mayan gayan nan ya zamu yi da shi ne? Ya ki bari kwata-kwata mu motsa komai. Duk wata hanya ya biya toshe. Akwai matsala fa.
Haba, bawan mata.
Kana bani mamaki wallahi. Kana maganar wai ya bi hanyoyi da ƙofofi ya daɗe. To ka tsaya ka je in faɗa maka, ni akwai sabuwar hanyar da zan ɓullo, kuma hanyar da zan ɓullo mai ɓullewa ce fit za ta ɓulle. Mu je mu kwanta kaji.
Awal.
Na?
Wai kai Awal, me kake nema ne haka? Sai ka ce wani wali. Ka yi sallan nan ka ƙara yi, kana buɗe ka bakinka wajen karatu, kana hana mu bacci. Ya kamata ka haƙura ka kwanta ka huta. Na san kai ma Awal ka gaji.
Mansur kenan. Kullum buruka muka da shi a gurin Allah. Ya mana kaza, ya mana kaza. Kowa yana so idan ya mutu ya shiga aljanna, amma fa ko tunanin mutuwar ba ma yi. Ina so mu san wani abu ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu ne kaɗai domin mu bauta masa, amma kuma kullum cikin saba masa muke. Irin wannan damar nake nema, ko kuma irin wannan lokacin nake so na samu domin na gana da Ubangijina. Na roƙe shi gafara akan abubuwan da na aikata na ba daidai ba a zamana na duniya domin ya yafe mu. Mala'ikun rahama suna sakowa irin wannan lokacin, irin wannan daren, su dinga zagawa suna kallon bayan Allah da suke tsayawa su yi sallah irin wannan wanda nake aiwatarwa yanzu. Malamai sun sha gaya mana cewa Allah ne subhanahu wata'ala da kansa yake sakowa yake tambayar bayi, ina bawa na wanda yake so a gafarta masa, mai neman gafara, ni kuma zan gafarta masa. Bawan mata, ina so na gaya maka, ko kuma ina so in gaya wa dukkan musulman da yake duniya, wallahi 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 ita sallar dare da kake gani hasken fuska ma take karawa. Kai ma ka gwada ka fara yi, za ka sha mamaki. Allah ya samu dace. Allahu Akbar.
Wanne kallo suke mana kama da kaskanci ba taro? Wanne kallo ake mana kama da mai sa tufar aro?
Allahu
Wanne kallo ake mawai sana'ar mu an kaddaro? Ba kai wai a jingina kama da ɗauri na gwaggo.
To. Garzali. Na ji daɗi da na ce ka zo kuma ka ansa kira ka zo. Ko ba haka ba? Shi lamarin rayuwa abin da za a yi shi a gama.
Gaskiya.
Kowa ya zauna lafiya.
Haka ne.
Garzali, ga ka zo. Ga Khadija. So nake ke Khadija?
Na'am.
Ga saurayin naki. Ya zo. Ki fito fili ki gaya min gaskiya. Ya maki kina so ko kuwa?
Magana ake miki. Kika sunkui da kai. Ki buɗe baki ki faɗa mutane gaskiya. So ake a yi ta ta gama gashi a zaune.
A'a, a'a, kake matsa domin ai an ce idan ka gama ta sun da kai tana so abu ne ba sai ta amsa ba, ko ba haka ba? Kai Garzali, kana son ta?
Ina son ta, ita ma tana so na.
Malam, ka ai mata saurin yanke hukunci, batta ta faɗa ba. Ki faɗa, Khadija.
To din me za ta yi? Ai ba za ta iya ba.
Faɗi.
Mama, ni gaskiya ba na son sa da aure. Kawai na ɗauke shi a matsayin
A matsayin wanki? To shikenan, alhamdulillah. Dama ni ina so in ji inda magana ya fada, ko ba haka ba? A Garzali, A matsayinka na ɗana wanda duk inda ka samu aure ni mai tsaya maka ne.
Baba.
Ba abin da zai gagara. So ka ji abin da yariya ta faɗa. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Ba na son cewa zan yi wa 'yata dole.
Ai an daina.
Aure ba an daina.
An daina.
Duk inda ma kai addu'a sai an ce wanda ke wa yarsa dolan aure kaza kaza kaza, malamai su faɗi hukunci mara daɗi.
Gaskiya ne.
Ga mutum. To shi yasa na fita haka. Kai kuma akan matsayinmu da kai dama ka san akwai jituwa, babu wani abin da za ka yi mana musu a nan gidan.
Gaskiya.
Baba, kai fa kace ka ji ka gani. Za ka tsaya min. Kuma ka isa da yarka sai ta aure ni. Kuma ka san rashin auren Khadija tamkar shine rasa rayuwata. Baba, dan Allah ka taimake ni.
Garzali.
Na'am baba.
Dama kyan babba. Indai ka isa babba ne kai. Ka a kama ka da ƙarya ba daɗi. Ko ba gane ba ne?
Gaskiya ne malam, gaskiya ne.
Dole ka tsaya da magana biyu. In ka faɗi waccan ka ga ba fita, sai ka dawo a ɗayan. Ba don kuma zan ka fita kunya.
Haka ne.
Saboda haka kai ka riƙe da ka yi haƙuri da yarinyar tun ta nuna kai wa ne, to riƙe awan. Kuma ni na yi maka alƙawari in Allah ya yarda duk lokacin za a yi aurenta kai ne za ka zo ka ma tara mutane ka ba da ita.
Gaskiya.
Yawwa, saboda yadda muke da mahaifinka. Yawwa, ko ba haka ba?
Haka ne, haka ne malam.
Baba, ka taimake ni dan Allah. Wallahi tallahi in na rasa Khadija zan rasa tarin dukiya daga hannun mahaifina.
Kai Garzaliya, wani irin naci ne irin wannan? Kana ta magiya, ta ce ba ta son ka, an taɓa rayuwa dole? A'a, haba.
Wallahi baba zan shiga matsala in ban same ta ba.
To mu shiga.
To kaji.
Na dai ka san na ga kana son ka kawo mana wani magana. Kai ƙara kai wato zaka shiga matsala, mu kuma mu gidan duk gaba ɗaya za mu shiga matsala. To sai mu shiga matsalar kai ka fita ko? Ko?
Malam.
Ka yi zance zancen gobe. Ni za ka ga wani zancen banza?
Kai haƙuri, Allah ya haɗa ka da rabonka Garzali.
Ni ba tsoron fitina, duk wani fitina ya taso akan ɗana ba zama nake akai tirja. Ba abin da za ɗaga. Wani magana ne wannan? Na ce da kai kai haƙuri, ka riƙe girman da yarinyar ta baka. Tana ganin ka da mutunci. So kake zama mutumin banza? A ce na yi wa ‘yata auren dole? Ba fa zai yiwu ba.
To shikenan baba, tunda na bi ku ta lalama. Ba ku ji ba ko? To kwara da ni da ku. Duka mu rasa rayuwa.
Za.
Wallahi baba sai na kashe ka. Ke ma wallahi yanzu zan kashe ki.
Haka kake?
Yanzu zan kashe ka wallahi baba.
Haka kake?
Baba. Kun yi a banza wallahi, ku guga a banza. Cikin ɗakin zan zo in kunna mai wuta. Ki kuma. Ba ki so na? Kin ga kin fita raina. Wallahi kin ga kin fita raina. Ai tun da kika saba ma alƙawari. Wallahi sai na kashe ki. Wallahi sai na kashe ki.
A ka kashe ta, ka kashe ta. Wallahi kana kashe ta, kai ma kashe ka za a yi.
Wallahi kwara aka kashe ni da halin da wa'annan suka saka ni. Wallahi sai na kashe ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Wani lokacin idan ka zo, akwai magana da nake so mu yi amma sai na manta. Amma don Allah kar ka min dariya.
Ina jin ki.
Wasu munanan mafarkai ne nake yi. Wani bi in yi shi sau biyu, wani mutum ya biyo mu ko kuma wani abu abin cutarwa, kuma mafarkin akwai ka a ciki.
Khadija kenan. To ai mafarki ba gaskiya ba ne.
Amma ai an ce wani lokaci yana kasancewa gaskiya.
Eh, haka wasu suka ce. Amma kuma akwai addu'o'i da malamai suka bayar. Na idan mutum ya samu kansa irin wannan yanayi na mummunan mafarkin sai ya dinga yin su. Abin da za a yi, zan turo miki su a waya sai ki dinga karantawa idan har kin samu kanki a cikin irin wannan yanayin. In ma da dama a wannan lokacin ki daure ki tashi ki alwala, ki sallah raka'a biyu ko fiye da haka, sai ki addu'a ki kwanta. Insha Allah haka ba za ta ƙara faruwa ba. Kin ji?
Gaskiya na ji daɗin hakan sosai. Abin yana bani tsoro saboda mafarkin akwai ka a ciki, kuma ni bana son abin da zai shafi lafiyarka.
Khadija, Khadija, ina so ki kwantar da hankalinki. Tunda da rabbana ai ba wahala.
Haka ne.
Baki da laifi, daina kuka bar ƙauna tunda an mana fin ƙarfi. An raba ni da ke kenan.
Kallo suke mana kama da kaskanci ba taro. Wani kallo ake mana kama da mai sa tufar aro. Wani kallo ake mawai sana'ar mu an kaddaro. Ba ta kai wai a jingina ba kama da ɗauri na gwaggwaro.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Abdullahi Yunus daga babban cibiyar maganin musulunci na Kashful Alil. Muna ba da maganin rashin kuzari ga ma'aurata, saurin inzali da rashin ƙarfi tare da ƙanƙancewar mazakuta. Ina masu fama da matsalar istimna'i waɗanda suke biya wa kansu buƙata. Hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Ina waɗanda lamarin kasuwancinsu ko rayuwarsu ta taɓarɓare ɓangaren iska, sihiri, sammu, ku tuntuɓi cibiyar Kashful Alil. Ina masu fama da matsalar ciwon koda ko kuma ciwon hanta tare da matsalar diabetes, ciwon siga, tare da kuma matsala ta basir mai tsiro da kuma cuta mai karya garkuwan jiki. Ga duk masu fama da waɗannan cututtuka, ku tuntuɓe mu a cibiyarmu na Kashful Alil. Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, gefen masallacin Yarobawa, saman bene. A jihar Kano muna ƙarshen titin Zuro kusa da Outpost Police Station cikin tsohuwar tasha. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Kuje P&D Plaza, Tipper Garage, ko kuma ku tuntuɓe mu a jihar Gombe, Gadon Malala Bureau, cikin Ummi Plaza. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a babban kasuwan Maraɗi, kwanan gidan fata, tsohuwar likitan Maka, Grand Marché de Maraɗi. Sannan muna iya tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Kashful Alil muna maraba da ku. To sai kun zo.
Alfuad Islamic Research Center ta fito da wasu sabbin tsare-tsare don taimaka ma tsarin lafiyar ku da tsara ku akan abin da ya shafi magungunan gargajiya na addinin Islama. Ke farin cikin sanar da daukacin al'ummar da ke hudda da ita sani cewa wannan shahararriyar cibiya da ta yi fice wajen kawo muku magungunan gargajiya da addinin Islama ta mai da magungunan ta na ruwa irin na zamani don sauƙaƙa masu sayan magunguna a wannan cibiya. Ta ce wannan tsari zai taimaka wajen inganta lafiyar ku da ma samun sauƙi wajen shan magani. Wannan cibiya mafarkinta shine ya za a yi ta faranta ma daukacin al'ummar da ke hudda da ita domin tsari da tsare-tsare akan abin da ya shafi inganta lafiyar ku. Alfuad Islamic Research Center cibiya ce ta kware wajen bayar da magunguna daban-daban na abin da suka shafi rayuwarku, wanda suka hada da na ciwon sanyi, ciwon suga, ciwon kansa, hawan jini, ina masu ɗauke da cutar nan ta HIV AIDS, ina maza da mata masu matsala kan abin da ya shafi haihuwa. Garzaya wannan cibiya ta Alfawad Islamic Research Center, wanda take da babban ofishinta a cikin garin Kanon Dabo, tana nan a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite da ke cikin Kanon Dabo. Take kuma aika magani a ko'ina a faɗin Najeriya. Take da wani katafaren reshe da ta buɗe a cikin garin Maiduguri. Suke da kuma babban wakili wanda zai kai maka magani har gida. Wannan cibiya tana da babban ofishinta a jamhuriyar Nijar a cikin babban birnin Niamey, inda daga nan ne ake aika magani a duk inda kake a cikin jamhuriyar Nijar.
Ka gwada mu da kanka, kai za ka ga ingancinmu.
Alhikima.
Ka faɗa wa waɗansu lafiya ta ka in ta samu.
Alhikima.
Taimako in ma ka yaba shi ne burinmu.
Alhikima.
Sihiri ba ma yi, Allah tsara Alhikima Medicine.
Nasara ta samu santa ta ma Alhikima ce. Duniya ta yarda an gamsu da Alhikima Medicine.
Farin cikinmu shine mu faranta muku, al'ummar Najeriya da ma duniya gaba ɗaya. Maganinmu na cibiyar Alhikima tana yaƙar cututtuka kala daban-daban.
Ina masu fama da matsalolin ciwon basir ko kuma ciwon typhoid ko kuma malaria ko kuma cututtukan da suke nakasa muku garkuwar jikinku. Lallai Alhikima tana aiki da ilimi da kuma zurfin bincike wanda suka dace da likitanci na zamani. Da wannan dalilin yasa muke ƙara kira da babban murya ga al'ummar jihar Bauchi da kuma mutanen da suke Gombe da yankin Adamawa da Taraba, Alhikima Tana aiki tare da ku, musamman yadda muka buɗe ofisoshinmu a cikin garin Bauchi da kuma cikin garin Adamawa, garin Fulani. Alhikima kullum farin cikinta shine farin cikin al'umma. Muna ba da magunguna wanda suka dace da karantarwar addinin Musulunci, wato karantarwar annabinmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akan cututtuka da kuma larurori. Muna ba da maganin sihiri da kuma jinnu. Muna ba da maganin kambun baka da kuma maita.
Muna matuƙar godiya ga al'ummar Bauchi da kuma Gombe.
Muna alfahari da ku al'ummar duniya baki ɗaya.
Ba za ki iya ba kika ce?
Sai na faɗa abin da yake raina.
Yanzu a ce kaf gidan nan an zagaye babu inda Farida take?
Wallahi duk inda ya kamata na duba na duba.
Ni ba ruwana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ban ga Farida ba, Farida ba ta nan Alhaji.
Me yasa ba za ki yi mata waya ki ji tana ina ba?
Ka ga fa wai Farida a hannuna Alhaji.
Ko ina an kewaya ba ta gidan nan?
Ka tambayi ɗan Ladi ka ji.
Kai.
Suleiman! Suleiman!
Hey! Why shouting? Yaya?
Sai na ga bayanka.
Zan saka ka ga bayan mutane da yawa.
Kai ɗin banza! Suleiman tsinanne ne kai. La'ananne ne kai. Haba Suleiman. Ya za ka yi min?
Cika ni.
Sake ni mana!
Kahutu Entertainment brings you another brain teaser, Ƙanshin Mutuwa. No matter how considerate a man will be, cannot change what is destined to him. A movie full of love and betrayal. Being a brother to a wealthy man makes him a selfish brother by trying to hijack his brother's wealth to his possession.
Kun ga da Allah.
Dakata Sa'id!
Kada ku gaya mun magana.
Ba aikin da aka turo ka kake yi ba. Ɗaukar ƴar ƙaramar yarinyar.
Ɗaukar wannan yarinyar daidai yake da ɗaukar 'yar minista ko 'yar gwamna.
Ba za mu yadda mu gaya wa kowa ba.
Aiko akwai aibu.
Ba na buƙatar ƙara ganin wannan fuskar taka, kuma wallahi za ka ga abin da zan maka.
Ka sa mu a cikin tashin hankali.
Ba na son maganar banza.
Yarinya ta sa ƙafa ta fita, kai ba za ka iya hana ta ba.
Wallahi azim ban ga shigar wani ba, ban ga fitar wani ba. Wannan shi ya shiga kuma shi ya fita.
Wallahi fa kace.
In tare kuka fita ba shikenan ba.
Produced by Babangida Kahutu, Executive Producer Isa Bawa Doro, co-produced by Ali Bates, Ƙanshin Mutuwa.
Kana cikin mutanen da suke amintattu.
Kaga Kuma bai bani labari ina zai je.
yaya za mu?
Har yanzu kuma bai shigo gidan nan ba.
Ni ma ba na son ki.
Dan me da farko ka ce mun ka amince?
Baka da gaskiya.
Kada ka sake.
Ƙanshin Mutuwa. Story, screenplay and directed by Nura Mustapha Waye.
Kai kuma me kake kallo?
A to, ƙarya kake. Duk abin da ka faɗa ƙarya kake.
Ka san ni da kai manajan.
Hajiya.
Dala.
Ƙanshin Mutuwa.
Duk ranar Laraba, ƙarfe 8 na dare a tashar Kahutu Entertainment.
A cikin juji.
Officer, alhamdulillah yanzu jikin Rabi ya yi kyau kuma ya buɗe idanun shi. So kana da hurumin da za ka iya mai tambayoyi da ya kamata.
Sannu. Za ka iya gane wanda suka yi maka wannan abu?
Ba lallai in iya gane su ba.
Za ka iya gane muryoyinsu?
Ba zan iya gane ba gaskiya.
Ba manaja, za mu tafi da Awwal domin ya ba mu cikakken bayani akan wannan abu, binciken da ya faru.
To yallaɓai, wannan ai ba wani abu ba ne ba. Sai ku tafi da shi. Ko menene, ko in biyo baya ko kuma in ba wata matsala ya dawo. A kai a wani.
Na'am.
Za ka bi shi. Idan ka je, duk abin da ka sani akan wannan abu, kar ka ɓoye komai, ka yi wa hukuma bayani.
Insha Allah. Insha Allah.
Domin bayanin ka na lura in ka yi musu su zai iya taimaka musu wajen gano inda matsalar ta faru. Yallaɓai, ba damuwa.
Su wayannan fa?
Wayannan? Ai ranka daɗe, wayannan da su Da shi Awwalu duk abu ɗaya ne, abokan juna ne, kuma duk a wajena suke neman abinci, ba su da wata matsala, duk yara na ne. Akwai matsala ne?
Su ma za mu tafi da su.
Su ɗin?
Eh, domin bincike a kansu.
Wannan ai babu wani Kai Mansur, bawan mata. Abba. Abba. Za ku biyan labai. Duk bayanin da kuka sani ku faɗa. Kar ku je kuna kama kaman magana. Abin da kuka sani ku yi bayani.
Mu kuma ba fa, manaja.
Ai ba cewa aka yi ku masu laifi ba ne ba. Cewa aka yi za a tafi da ku a je a ji bayanai da za ku bayar akan abin da kuka sani.
Na ga fa baba manaja, mashin ɗin nan Awwal ne kawai aka gani, mashin ɗin Awwal ne aka gani a hannunsa.
Shi ne. Kai, ofisa, wayannan mutum ukun ni da yawuna ka tafi ka bincike su.
Ba manaja, ofisa, Awwal ne kawai za ba manaja.
Yanzu tafiya za mu.
Bismillah.
Baki gani bai ɗauko ba, idan kana kai da sana'a ba ka yi kwana kunci ba.
Alhaji, lafiya ka ce in tsaya a nan kan na hayo?
Yau ina fa lafiya?
Me ke faruwa?
Ba yaron nan ba ne ba aka kashe.
Kamar ya? To wane ne?
Wato abin da ya faru.
Na'am.
Abokinsa ne shi Awal ɗin ya hau babur ɗinsa. Da ya hau babur ɗin Awal, su sun ɗauka Awal ne. Sai suka aikace shi.
To in dai haka ne, in dai haka wannan abin ya faru, to lalle lalle ya kamata mu dakatar da kama su Abba. Domin kama su zai haifar mana da matsala. Ka san 'yan sanda za su dinga dogon bincike har sai sun gano halin da muke ci kuma asirin ya tono.
Su gane alaƙar mu da yaran ba? To in haka ne na gamsu. Na gane.
To wannan wai shi wannan.
Abba.
Na?
Ni fa gabaki ɗaya gabana sai faɗuwa yake. Anya 'yan sandan nan kuwa ba su gano cewa da sa hannunmu aka aikata wani al'amarin ba?
To, ni ma na ɗan yi tunanin hakan kaɗan. Ina tunanin kamar abin da ya sanya DPO ya ce mu jira daga waje, shi kuma Awwali aka shiga da shi daga ciki. To amma kai kuma ya kake tunanin in ba haka ba ne?
Abba, so nake mai amfani da wannan damai tunda har suka ɗaga mu mu zo nan mu sallah, to gaskiya mu gudu kawai.
Mu gudu? Muna cikin police station tsamo tsamo, duk ga 'yan sanda nan suna kallon mu, ka ce mu gudu? Yo ina za mu je? Ai ba inda za mu iya guduwa a nan ciki ai. Kaga mu tsaya kawai, duk rintsi duk wahala, kawai mu turbuɗe ba mu san abin da ya faru ba. Shine gaskiyar magana. Dan fa nan ma fa wurin ibada ne, shi ya sanya aka bar mu muka fito daga cikin police station muka zo mu yi alwala mu shiga masallaci mu sallah. Ka duba cikin police station ɗin nan ko ina 'yan sanda ne da bindigogi, ta ina za mu iya guduwa?
To ai Abba, ni abin da nake kallo fa, idan har asirinmu ya tona aka gane da sa hannunmu a cikin wannan al'amarin, to ba za ta yi mana da kyau ba fa.
Kakare kenan. Shine kakare kenan. Kaga kawai ka tsaya tsayin daka, kada ka sake ka furta wani abu wanda ya dangane da kana da alaka ko ka san abin da ya faru akan wannan kes ɗin. Bari in gaya maka wani abu. Kaga na farko, idan ka sake ka tona mana asiri, ka rasa aikinka da duk abin da kake yi na jari bola. Na biyu, daga nan gidan maza za ka shiga, kuma in ka shiga sai baba ta gani. Abu na uku, duk 'yan kuɗaɗen da ka san mun tara muke tunanin mu marayu da su mu ji daɗi, karɓe su za a yi. To don haka ya kamata ka tsaya ka yi makanka karatun ta nasu.
Kuma ma mu ga wancan ma mugun taban namu. Mun cinye ma Alhaji mai gemu kuɗi. Kuma shi kanshi yanzu inda zai ji labarin wani labarin ya fita in kes ɗin ya ƙara zuwa nan. To nan ma wani mugun baƙin fenti ne muka ɗora maka mu.
Sosai ma kuwa. Mai alwala mu shiga masallaci mai sallah kaji.
Duniya mai juyi ce, yau da gobe ta Allah ce. Mai kuɗi da talakawa shi ne ya yi su ya tantance. Ɗaukaka daraja shi ke wa wanda ya so ya yi zarce. Ba ni raina sana'ata, Rabbi ne.
Khadija.
Mama.
Ya na ga kina ta sintiri, ki yi nan ki yi nan ke kaɗai kamar kina cikin wani damuwa na tashin hankali.
Kuma na kira ki baki amsa ba sai da na zo kusa da ke?
Akan kiran da aka yi wa baba ne dangane da Awwal nake tunani. Tunda na fita na bar gidan nan, babu wanda ya san da inda da inda muka je in ba Hamida ba.
Hamida? Hamida fa kika ce?
Gaskiya. Saboda da wayar da muka yi da shi, da zuwan da ya same ni ya ce zai kawo ni gida, babu wanda ya sani in ba Hamida ba. Duka iya tunanina na yi shi mama, Hamida ce.
Lallai. To abin da nake so da ke, duk da dai ɗan adam abin tsoro ne, amma kada ki dinga zarginta baki tabbatar da gaskiyar magana ba.
Ko tantama ban yi, amma ba zan ja ba. Zan jarraba kiranta ta zo nan gidan. Idan ta zo zan ɗauki wayarta da niyyar zan yi waya. Sai in duba kiran wayoyin da ta yi. Sannan in duba namba wayar abana idan akwai ta cikin wayarta.
Hakan ma daidai ne. Ki yi ƙoƙarin yin hakan, amma kar ki yanke mata hukunci akan bisa baki san menene gaskiyar maganar taku ba.
To insha Allah, bari in kira yanzu mu ga ko?
Mutum sai Allah.
Barka da zuwa.
Barka da Malam Yahuza. Ya gida?
Zuwa lafiya kalau.
Ashe ka samu labarin na dawo.
Eh, ai ina ganin cewa a lissafin da kai man jiya ne ranar da ya ƙare ka ce za ka sauka garin nan, to ni kuma ban manta da lissafi ba, shi yasa na tabbatar kana nan.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To ya labarin wajen yaron nan da ke son ɗiyarka Hadiza?
Eh, ai labari ya ƙare.
Ya aka yi?
Ƙwarai kuwa. Ai na same shi na ce to a bar wannan auren ba zai yiwu ba. Shi yasa aka wawwatsa da auren domin ko ba komai dai ga yaron nan ɗanka a ce shi ya ga yarinya yana so, kuma hatta kai ga sun daidaita junansu. Yanzu ba na ba wanda take so irin shi. Garzali naka na ce to shi za a ɗaura duk abin da ake mun ma ai alhamdulillah.
To ya aka yi suka rabu da wancan? Wani abu yayi?
Eh to ko dai bai wani abu ba. Eh, a cikin wani abin yake. Alhaji, Alhaji, ni tashi in kwaba abin tsiya. Na tashi in abu ya tarkace mun. Ai yaron na mun gama binciken shi kaf. Na san ko barawo ne.
Barawo? Barawo fa Malam Yahuza ka ce. Ya aka yi kuka gane barawo ne?
Yawwa. Ƙare da kai mutum ya Alhaji. Ai mutum kaka ga siffar shi ma ka gane. Kana ganin me nasa gane. To babu abin da ya sa ya zama ɓarawo. Wato sai ƙarshen sana'a. Ƙarshen sana'a yake yi. Don daga wannan sana'ar sai sata. Kawai. Yadda aka yi na gane kenan.
To wace iri ce ƙarshen sana'a Alhaji? Ka ƙi hitowa hili ka gaya min.
Abu ne da kunya. Mai kunya a ce ‘yar gidana ta auri ɗan gwangwan. Ɗan gwangwani? Ɗan gwangwani? Allah wajen abin da mutum ba zai iya shi ba.
Malam Yahuza kenan. Malam Yahuza, in baka sani ba ka sani. Sana'ar jari bola ita ce farkon samun dukiya. Da ita ne arziki. Duk taimakon nan da kake zuwa ina yi ma, in yi ma yau in yi ma gobe, duk da ita nake ma. In baka sani baka sani, gidan da kake ciki da sana'ar jari bola aka sai ma shi. Kuma in bacci kake ka falka. Sana'ar jari bola da ita na kafa wannan kamfanin da duk muke takama da shi da ni da kai.
Watan anan gurin baka fahimci zance na bane. Ai na ce samu bola, samu bola aka abin nan na samu bola aka yi.
Malam Yahuza kenan. Malam Yahuza, wannan magana ko ka yadda ko ka yadda ita ce ta ƙarshe tsakanina da kai. Ɗiyarka ka te ka nemi wannan mai sana'ar bola ka bashi. Ni kuma daga yau ɗin nan, ko in ce daga yanzun nan, duk wata mu'amala ta kuɗi ko ta wani abu daga ni da kai ta yanki. Allah ya ba mu alkhairi. Kuma ina so ka je ka shawarta da 'ya'yanka da matanka wannan gida da kake ciki, ku yi shawara. Iyakan magana ta kenan. Kaga tashi na.
Alhaji, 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 bari baki ne na Alhaji. Kuma ni ba taɓa ganin an yi sun yi satan ba. Kawai yarbe ne da mutane suke masa wannan ganin. A'udhu billahi. Wato wannan abu wato na yi kwaɓa kenan. Bola sabon bola ashe to. Yanzu ya zan yi hotowa Alhaji ya dawo gare ni.